السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsarero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina, tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma don raya wannan wata mai albarka da karatun Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Yau muna Asabar 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 28 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Idan ba a manta ba, a jiya mun je ƙarshen Suratul Muddathir, sannan mun yi muƙaddima akan abin da ya shafi Suratul Qiyama. Da haka a yau kai tsaye za mu shiga cikin Suratul Qiyama, aya ta farko. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu, ya mana jagora wajen fassara wannan sura kamar yadda take. Allah kuma ya ba mu ikon saurare da yin aiki da abubuwan da za mu ji a cikinta. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'ala ya ce la uqsimu bi yawmil qiyamati. Ina rantsuwa da ranar alkiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Haka ina rantsuwa da rai allawama mai zargin kanta. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu, Ubangiji ta'ala ya buɗe wannan sura da rantsuwa guda biyu. Ba rantsuwa ta farko shine rantsuwar da ya yi da ranar alkiyama. Ranar alkiyama ita ce ranar da Allah ta'ala zai tada duniya, ya kuma tayar da matattun da suka mutu, a yi masu hisabi, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta kuma ya tafi wuta. To wannan rana ita ce ranar alkiyama. Rana ce ma'abociya sunaye daban-daban. Za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah ya kira ta da sunaye daban-daban. To daga cikin sunayenta akwai yawmul qiyamati, ranar alkiyama. To Allah ta'ala ya rantse da wannan rana. Sannan abu na biyu da Allah ya rantse da shi shine rayukan mu'minai masu imani. Domin annafsul lawwama, malaman tafsiri suka ce ana nufin rayukan mu'minai masu imani, wanda shi ran mumini yana zargin kansa. Zargin da yake ma kansa, idan wani abu na alkhairi ya kubuce bai aikata ba, sai ya zargi kansa. Idan wani aiki na sharri ya aikata, sai kuma ya zargi kansa. Zargin shi ne dinga cewa da na sani ma ban yi kaza, me yasa ma ne kaza? In kuma alheri ne ya kubuce, sai ya dinga cewa da na sani na yi kaza, da na samu abu kaza. Wannan yawan zargi, ran mumini ke da wannan yawan zargi. Shi kullum zargin kansa yake akan aiki na alkhairi da bai aikata ba, ko akan aiki na sharri da ya aikata. To waɗannan abubuwan guda biyu da su Allah ya rantse a nan. Kamar yadda kullum muke bayani, shi Ubangiji yana da damar ya rantse da duk abin da yake so. Shi yasa za mu ga Allah ya rantse da abubuwa da yawa cikin Alƙur'ani. Amma mu bayinsa ya haramta mana rantsewa da wani abu sai da sunan shi ko siffarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantse da sunan Allah, aw liyasmut, ko ya shiru da bakinsa. Da haka ba a rantsewa da komai sai Allah. Ya tabbata a sunna ana rantsewa da siffar Allah, dan manzon Allah in zai yi rantsuwa yakan ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, wanda wannan siffa ce ta Allah. To wannan sai malamai suka ce ana iya rantsewa da siffofin Allah wanda suka tabbata. To idan aka yi rantsuwa akwai jawabin ƙasmi wanda yake biyowa baya, shine jawabin wannan rantsuwa da aka yi. To a nan da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa jawabul qasmi a nan mahzufun, an share shi, ba a nuna shi ba, an yi haidin ɗin shi. Mun gane, sai dai a ƙaddara. Abinda ake ƙaddarawa shine Allah ya ce na rantse da ranar alkiyama, na rantse da rai mai yawan zargin kanta, sai kiyama ta tsaya. Shine jawabin rantsuwa. Kaga Allah sai da ya rantsuwa sai ce to ya rantse da ranar alkiyama, ya rantse da rai, sai kiyama ta tsaya. Da haka ranar alkiyama tabbas ce tana nan zuwa, sai dai Allah ya ɓoye sanin ranar, ba a gaya ma kowa ba a duniya, babu wani annabi da Allah ya sanar da shi ranar da duniya za ta tashi. Har manzon Allah ba a gaya mai ranar da za ta tashi ba. Da haka ba wanda zai iya gaya maka ranar da duniya za ta tashi. Amma ko ma yaushe ne, to ranar tana nan zuwa kuma sai ta tashi duniya. In ta tashi kuma sai an tayar da duk wanda ya mutu, sai an tayar da shi ya fuskanci hisabi gobe kiyama gaban Allah. Duk wani ran da aka busa, to sai Allah ya tada shi a filin alkiyama. Bayan da Allah ya rantse ya tabbatar da tashi alkiyama, sai Allah ta'ala yake cewa a ya hasabul insanu allan najma'a izamahu. Yanzu shi mutum yana tunanin ko yana sa ran cewa allan najma'a izamahu, ba za mu iya tattara ƙasusuwan shi ba in ya mutu ya riddige ya koma ƙasa. Nan mutum ana nufin kahiri, dan shi musulmi ya yi imanin za a iya tattara ƙasusuwa, amma kahiri shi ne yake ganin cewa idan mutum ya mutu ya riddige ya koma ƙasa, to Allah ba zai iya tada shi ba. To shi ne Allah ya ce yanzu shi kahiri a tunaninsa Allah ba zai iya tattara ƙasusuwan wanda ya mutu ba, ya tattara su ya tada shi ya sake halitta shi. Me yasa kahiri yake wannan tunanin? Shi yana kallon in mutum ya mutu a riddigewa yake ya koma ƙasa, ba ka ganin wani asali nashi ma gaba ɗaya, ba alamar shi, ya koma ƙasa gaba ɗaya. Wanda ya daɗe a kabari haka yake. To yaya mutumin da ya rididdige ya koma ƙasa a ce kuma wai za a tada shi ya tashi ya ci gaba da motsi, yana aiki, yana magana? To sai kafiri yake mamakin wannan, shi yasa yake shakkun tashin alƙiyama. To amma nassosi na Alƙur'ani sun tabbatar da za a tada duniya. Sannan hankali mai kyau da tunani mai kyau shi ma yana yarda da cewa Allah zai iya tada duniya. Can babu shi sai Allah ya samar da shi. To Allah da ya samar da shi a lokacin da babu shi, yanzu kuma akwai shi, ya dai koma ƙasa ne.
To da tada shi da samar da shi, wanne ya fi wahala? Samarwa ya fi wahala. To Allah ya samar da shi, na haka abu ne mai sauƙi a wurin Allah ya tayar da wanda ya mutu. Kuma sai Allah ya tayar da wanda ya mutu duk yadda ya daɗe a cikin ƙasa. Domin wani zai daɗe a cikin Allah kaɗai ya san iya kwanciyar da mutum zai a cikin ƙasa. Allah kaɗai ya sani. Kun ga yanzu nan jiya nake ji a labarai an gano wata masu bincike, irin masu bincike a ƙasa ɗin nan, sun gano wata halitta wadda ta rayu can shekarun baya. Da aka yi aune-aune a kan ƙasusuwanta da aka samu, sai aka ga wannan halitta ta mutu shekara miliyan 90 da suka wuce. Miliyan 90 da suka wuce, abinda bincike nuna ke. Kaga duniya tana nan shekara miliyan 90 da suka wuce. Kuma a wancan lokacin akwai wanda ya mutu, kenan yanzu akwai wanda ya yi shekara miliyan 90 a ƙasa, duniya ba ta tashi. To mu ma in mun mutu, Allah kaɗai ya san iya shekarun da za mu kafin duniya ta tashi. Amma dai ƙarshen al'amari duniya sai ta tashi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce bal yuridul insanu liyafjura amama. Allah ya ce bar waccan magana ta cewa, afwan, Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Sai Allah ya ce yadda al'amari yake, ba wai mu tattara kasusuwan mutum mu tada shi ba. A'a, qadirina, mu masu iko ne, ala an nusawwiya banana, akan mu daidaita kasusuwan yatsunsa. Waɗannan kasusuwan yatsu ne banana, ai su ne gabar da tafi ƙanƙanta a cikin ɗan adam. Allah ce har ita muna iya tada, to balle gaba mai tsawo kamar hannu ko ƙafa. Idan Allah ya tada wannan ƙananan gaban, to ai tada babban gaba kuma shine abu mai sauƙi. Sai Allah ya ce ba wai kan shi ba ko ƙafar shi ko bayan shi ko ƙashin bayansa, hatta wannan ƙasusuwan na 'yan yatsu, Allah ya ce sai mun maida su yadda suke. Mun fahimta? A nan abinda Allah ya ce bananahu. Amma wasu malamai na zamani wanda suke comparative tsakanin Alƙur'ani da abin da sciences ya tabbatar, duk da wannan fassarar ba ta da wani magabaci, sun fito da wani natija cewa wannan 'yan yatsun, wannan gabar ta sama, a ita ce banana ɗin ko? To wannan gabar ta sama, in ka duba za a ga tana da wani zane. Wannan zanen ai shine ake cewa thumbprint ko? To wannan thumbprint ɗin kowa nashi daban yake. Duk yawan mutanen da ke cikin duniyar nan, Allah ya halitta ma kowa nashi. Nawa ba irin naka ba ne ba, naka ba irin na wancan ba ne ba. Ko ɗa da mahaifi nasu ya bambanta. Shi yasa aka ɗauki thumbprint ɗinka, duk duniya duk wanda zai zo ya aza ba zai nuna ba, sai kai ka zo ka aza. To sai Allah ta'ala ya ce to ba wai a tada mutum ba, har wannan thumbprint ɗin za mu tayar da kowa da nashi. To ubangijin da zai iya biye wannan hikimar cikin halitta ta ɗan adam, ka kalli yawan mutane ba, yawan mutanen duniya, da wanda suka rayu a baya, da wanda suka rayu a yanzu, da wanda za su rayu a nan gaba, a ce kowa irin nashi daban. Ai wanda ya wannan ya cancanci a ce shi ne gwanin halitta, kuma Allah ne ya wannan. Ka kalli yawan mutanen duniyan nan, ba wani mutum wanda irinsa guda biyu ne. Babu kowa, ko ɗan biyu wanda suka zauna ciki tare, in suka fito waje za su yi kama, amma suna da bambanci. Duk yawan mutanen duniyan nan, kowa siffa halittar shi daban, haka ɗan yatsun hannunsa daban. To Allah da ya yi wannan ƙwarewar a wajen halitta, in ka ce zai tada mutum sai ya zama abin mamaki. Bai kamata ya zama abin mamaki. Don haka Allah ya ce ɗan adam yana tunanin ba za mu iya tada shi in ya mutu ba. Allah ya ce to ba wai shi ba, hatta in yatsun hannunsa sai mun maida su yadda suke. Allah shi ya da. To me ya sanya su kafirai suke inkarin tashin alkiyama? Ai kun ga ta alkiyama in ana faɗar ta, Cewa ake in an yi tashin alkiyama, wanda ya kyautata za a kai shi aljanna, wanda ya yi munana za a kai shi wuta. To yana daga cikin dalilin da ya sanya kafirai suke inkarinta, don su rushe ta, su rushe wannan sakamakon cewa ba aljanna ba wuta, don haka kowa ya abin da ya ga dama. Kun gane? Kowa ya abin da ya ga dama. Shi yasa suke karyatawa. Shine Allah ya ce bal yuridul insanu. Abin da yasa mutum yake karyata kiyama, dan yana nufin liyafjura amamahu, ya aikata fajircinsa a gabansa, ma'ana a sauran abin da ya rage mai na kwanakinsa, ya aikata abin da ya ga dama a duniya. Da haka sai ce ba wani sakamako in an mutu. Domin an ce akwai sakamako kuma ya yarda da wannan sakamakon, to yanzu ba zai yi abin da ya ga dama ba kenan. Amma bari ya rushe tashin alkiyama. Shi yasa za ka ga duk wanda yake maɓannaci bai son tashin alkiyama, bai ma son a yi magana. Da an fara maganar mutuwa, an fara maganar tashi alkiyama, sai ya bar wurin. Saboda me? Ai an ce za a tashi alkiyama, shi yana cikin wanda za su kwana a ciki. To bari ya rushe ta gaba ɗaya, ce babu ita. Wannan shine fikirar kahirai da suke inkarin ranar tashin alkiyama. Har ya kai ga saboda inkarin da suke, suna izgili, suna yi wani yaushe za a tashi alkiyama, suna tambaya. Allah ce yasalu ayyana
يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Allah.
كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر.
Na'am. Allah ya ce yasalu ayyana yawmul qiyamati. Yana tambayar wai yaushe ne za a tashi alkiyama. Su'alun istihza'un wa takdhib. Tambaya ce yake ta izgili da kuma ƙaryatawa. Yaushe ne za a tashi alkiyama? Yaushe wata duniya za ta tashi? Wannan kafiri kenan yake irin wannan magana. Yaushe duniya za ta tashi? Manyan kafirai irin su Abu Jahal da makamantansu duk sun yi wannan magana. Ya za a ce za a tada mutum bayan ya mutu, ya rididdige, ya koma ƙashi, ya koma ƙasa, a ce kuma a tada shi? Sai ce kai, wannan ƙarya ne, iri dai ake. Sai Allah ta'ala ya ce to kiyaman nan fa sai ta tashi. Yaushe ne za ta tashi? Allah ya ce fa'iza bariqal basar, idan idanuwa suka raina fata, suka gani ya ruɗe, shine fa'iza bariqal basar. Wannan fa'iza bariqa ana karantawa da yi mara'un kasara, bariqa. Nafi'u da Abu Jafar su kuma suna karantawa da fataha, fa'iza baraqal basar. Amma a wannan kira fa'iza bariqal basar, idan gani ido ya raina fata, idanuwa suka yi tulu-tulu saboda mutum ya ga bala'i na tashin alkiyama, to ranar da alkiyama za ta tashi. Wa kasafal qamar, aka shafa wata, aka disa shi hasken wata. Wannan watan da muke gani yana fitowa da haske, idan alkiyama ta tsaya sai a tafi da haskensa, sai ya zama bai da haske. Wajumi ash-shamsu wal qamar, a ranar ne za a game rana da wata. Ɗala'an min al-maghrib aw dhahabu daw'uha wa dhalika yawm al-qiyamati. Nan cewa za a haɗe su, malamai, waɗansu malaman tafsiri suka ce za a haɗe su akan hanyarsu, ma'ana za a haɗe su su duka su fito daga yamma. Akwai san rana da wata daga ina suke fitowa? Daga gabas suke fitowa. Rana daga gabas suke fitowa ta faɗi yamma, wata ma daga gabas suke fitowa ya faɗi yamma. To idan ranar alkiyama ta zo sai a haɗe su, kuma sai su fito daga ina? Daga yamma. To kai ka ga rana tun da aka yi duniya daga gabas suke fitowa, amma saboda bala'in ranar tashin alkiyama ranar sai ta fito daga yamma, wata ma ya fito daga yamma. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a'a, abinda ake nufi wajumi ash-shamsu wal qamar, a ranar nan za a gama rana da wata sai a tafiyar da hasken su, ma'ana za a lalata rana, a lalata wata, sun gama aiki.
To wannan zai faru ne a ranar tashin alkiyama. Kun ga a nan sai Allah ya ambaci sifofi uku na tashin alkiyama: ranar da idanuwa za su raina fata, a tafiyar da hasken wata, sannan a game rana da wata. To a ranar alkiyama duka waɗannan abubuwan guda uku za su faru. Ɗan adam zai samu kansa a bala'in da bai taɓa shiga irinsa ba a tarihinsa. Saboda a ranar ne Allah ta'ala ya ce idan mace da tana da ciki za a tashi alkiyama, saboda bala'in da ta gani za ta haifi wannan ciki. Za ka ga yaro ƙarami ya tashi amma kansa ya fari fat da furfura saboda ya ga bala'i. To wannan ita ce ranar alkiyama wanda su kafirai suke inkari. To sai Allah ta'ala ya ce a wannan ranar ya ƙulul insanu yawma izin ainal mafar. A wannan ranar idan mutum ya rikice, ya ruɗe, ya ga bala'i, zai fara sumbatu, yana cewa ainal mafar, ina zan je in tsira, ina ne zan je in ɓoye ko in laɓe? Allah ya mai da martani ce kalla la wazara. A'a, a wannan ranar la wazara, babu wata makoma, babu wata maraba sai a wajen Ubangiji. Ila rabbika yawma iznil mustaqar. Domin a wannan ranar makoma kawai inda mutum zai je ya fake shine a wurin Allah mai girma. Amma ba wani wuri inda mutum zai tafi ya ce bari ya je ya ɓoye. Kaga wannan saɓanin duniya kenan. In bala'i ya yawa na sai mutane su gudu sai su koma inda ba bala'i. In ya je can, daga can ma sai su gudu. Kuna kallon yadda yanzu mutane suke barin garuruwansu saboda bala'i. In aka zo aka kawo ma ƙauyen su farmaki, mafi yawanci sai su naɗa kayansu sai su bar garin. Muna kallon hotunan su, mutane suna guduwa daga garuruwansu sai su ce wani wuri. To shi ne ainihin mafar. In nan ya yi bala'i sai su gudu sai su koma can. To ranar alkiyama an suka ga bala'i, mutane za su dinga cewa to ina za mu gudu mu je kuma? Za a ce ai ba wata makoma, ba wani inda mutum zai je ya laɓe, ko ma dai ka gudu wajen Allah za ka koma. To ina za ka? Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya ce ni gaba.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه.
Na'am. Allah ta'ala ya ce yunabba'ul insanu yawma izin bima qaddama wa akhara. A wannan ranar yunabba'ul insanu, ɗan adam zai ba da labari da kansa, bima qaddama, na abin da ya aikata, wa akhara, na abin da ya aikata, bi awwali amalihi, tun daga ranar da ya fara aiki, shine bima qaddama, wa akhara, aikinsa na ƙarshe. Tun daga ranar da mutum ya balaga, ai ranar ya fara aiki ko, to zuwa ranar da ya mutu, a ranar nan mutum da kansa zai yi bayanin abin da ya aikata tsawon rayuwarsa, tun daga balagarsa har zuwa mutuwarsa. Aw bima aslafa min amalin aw akhara min sunnatin sayyi'a aw saliha ya'malu biha ba'dahu. Wannan fassara ta farko kenan, cewa bima qaddama, ayyukan da ya aikata na farko, wa ma akhara, ayyukansa na wa akhara, ayyukansa na ƙarshe. To akwai wata fassara mai ban tsoro wadda take cewa a ranar mutum zai ba da labarin abin da ya aikata, shi wanda ya aikata shine bima qaddama, wanda ya aikata da kansa ya mutu ya tafi lahira. Wa akhara kuma mummunan aikinsa wanda ya bari aka ci gaba da yi a bayan ƙasa, ko aikinsa na ƙwarai wanda ya bari a duniya aka ci gaba da yi. Kun gane? A da manzon Allah ya ce man sanna fil islam sunnatun hasana Duk wanda ya bar wata sunna kyakkyawa ko ya ƙago wata sunna kyakkyawa, mutane suka ci gaba da koyi da shi, to yana da ladar da ladar duk wanda ya koyi da shi har zuwa tashin alkiyama. Wanda ya bar wata mummunar aiki kuma a duniya ana yi, shi ya fara yi, mutane suka gani suna kwaikwayo a wurinsa, to shi ma wannan aikin duk wanda ya yi bayan ya mutu sai an kai mai zunubi. To shi ne wa akhara. To kaga idan muka ɗauki wannan fassarar, yanzu mutum nawa ne ya mutu shi ya ƙirƙiri wani aiki na alkhairi, aka ci gaba da yin wannan aikin na alkhairi, lada na jin mashi, wanda ya samu wannan ya more. Sannan mutum nawa ne ya ƙirƙiri wani aiki na sharri, shi ya fara yi, waɗansu suka gani suka kwaikwaya a wurinsa, yanzu ya daɗe da mutuwa amma ana nan ana aikin kuma zunubi ya je mashi. To shi ya sanya kar ka yadda a ce wani ne ya fara abu kaza a garin nan kuma abin nan ba alheri ba ne. Idan aka ci gaba da kwaikwayonka, wallahi ko shekara nawa za a yi ana aiki, in dai kai ka fara yi, wallahi sai zunubi ya je maka. Kana cikin kabari za ka dinga ganin sa. Yi ƙoƙari ka farar da wani aiki na alkhairi yadda ko ka mutu, wanda za su kwaikwaye ka a wannan aiki, lada za ta ci gaba da je maka. Kar ka yarda neman suna a duniya. Kun san yanzu 'yan social media, sai ga matashi wai yana son ya trend, sai ta tunani me zai yi ya trend, sai ya je ya ƙirƙiro wani abu na shiririta, na sharri, wanda duk duniya ba a fara ba, shi ya fara yi, sai ya zo ya fara yi, sai kawai ta samu mutane suna bin sa. To yanzu wanda za su ci gaba da kwaikwayonsa wajen wasu da gani wurin shi, to sai an ba sai an rubuta mai zunubi. Nan kana trending a duniya, can kuma kana trending a zunubi a lahira. Kaga an yi ba ba. To shi yasa ya dan adam sai ya zama mai taka tsantsan a rayuwarsa duniya. Shi ne yunabba'u lil insani yawma idhin, mutum da kansa zai ba da labari, ni ne kaza, ni ne ne kaza, ni ne ne kaza. Ya faɗi wanda ya faɗi gaba ɗaya, sannan kuma ya ce bayan na mutu kuma na baro duniya, na baro kaza a duniya, wane ya kwaikwaye ni, wane ya kwaikwaye ni, wane ya kwaikwaye, ta ba da labari a wannan ranar. Ta yaya ɗan adam zai ba da labari? Allah ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Domin shi ɗan adam a wannan ranar shi ne mai shaida kansa. Ai shahidu shi ne shaida a kansa, gabansa su ne za su yi aiki, za su yi magana kai bi amalihi na abin da ya aikata. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wani wuri su yasin ne, al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Ranar alkiyama Allah zai toshe baki bai magana, sai a sanya hannuwa da ƙafafuwa a ce su yi magana. To sai gaban mutum su za su yi magana, sai su ba da shaida. Idan da hannu ya sanya hannu ya rubuta zunubin da ya ɗauka, hannu ya ce muka rubuta. Inda hannu ya sanya ya ta'addancin ne, hannunsa ne ya sanya ya harbi wani da bindiga ko ya tada bom, hannunsa zai yi bayani. Inda kafa ya taka ya je wurin ɓannar, kafa za ta ce mu ne muka je wurin da ake ɓanne. Haka gaban shi za su dinga ba da shaida a kansa a wannan rana. Shine balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kuma koda mutumin nan zai kawo uzuri, koda mutumin nan zai zo da wani uzuri, to kuma ba za a karɓi uzurinsa ba. Tunda shi zai ba da shaida da kansa, kila yana iya kawo uzuri, ya Ubangiji, abin da ya sa ne kaza, gashi gashi ga dalili, ya zo da uzuri. Allah ta'ala ya ce ko ya kawo uzuri kuma Allah ba zai karɓi uzurinsa ba a wannan ranar. To ka ji wannan ita ce ranar alkiyama. Don haka wani shiri kai mata? Ya kamata ka shirya ma wannan ranar. In yanzu nan ka samu visa za ka ta yi Ingila karatu ko Saudiya ko wata ƙasa, kawai shi kenan sai ka aje visa sai ran tafiya kawai ka taka jirgi ka tafi? Ai za ka ci gaba da shiri ko? Za ka yi ta shiri.
Wani ma har lokacin ya ƙure mashi. Ba wai Saudiya ba, ko Kano za ka je nan gobe a ce tahiya ta kama ka yanzu a Kano. Yanzu ma kana tashi ka ce to ni ina da uzuri zan je Kano gobe, bari in je in fara shiri. Wannan tafiyar duniya kenan kana shirya mata. Yaya ba ka shirya ma wacce babbar tahiya zuwa lahira? Tare da cewa ita ce tahiyar da tafi kowace tafiya saurin zuwa. Yanzu za ka Kano awa 2 ne, ko ba haka ba? In za ka Saudiya ko a jirgi za ka ce sai ka yi awa 4 ka shirya an fara tahiyar. Ita wannan 'yan mintuna ne, da lokacin ya yi za a yi tahiyar, cikin 'yan mintuna ka isa. Ko ba haka ba ne ba? Yanzu wanda ya mutu, yanzu daidai yanzu akwai wanda zai mutu, saura minti nawa a sha ruwa, amma da ya mutu kafin an yanzu ka ce Kano kila sai dai ka sha ruwa a hanya. Amma wanda zai tafi lahira yanzu kafin a sha ruwa zai isa. Kaga ta fi sauƙin. To me sanya ita da ke da sauƙin zuwa haka ba ka yi mata shiri sai wannan tafiya ta duniya mai dogon zango? Ya kamata 'yan uwa musulmai mu shirya wa rayuwar nan ta lahira wallahi. Allah ya shirya da. To bayan da Allah ya ƙara bayani akan tashin alkiyama, sai Allah zai ambata mana ladabi na koyon karatu. Karatu wannan akwai ladabin koyonsa. Sai kuma aka fara da babban ɗalibi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mala'ika Jibril ya zo wa manzon Allah da wahayi, to manzon Allah saboda shauƙi da son Alƙur'ani sai yana bin mala'ika Jibril a karatu. Da yadda ake mala'ika zai ce Allah ta'ala ya ce kaza, sai ya karanta mashi ayoyi. To idan yana karanta mai ayoyin, kafin mala'ika Jibril ya je ƙarshe, shi ko manzon Allah sai ya biyo shi. Kaga bai ma bari ya ji ƙarshen ba kuma ya biyo. Saboda me? Yana son ya hardace. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, ba haka ake koyon karatu ba. Daga yanzu in ya zo yana ma karatu, in ya ɗauki aya ka bari sai ya ƙare ta, kai shiru ka saurare shi. In ya gama kai kuma sai ya karanta. Wannan kuma shine ladabin koyon karatu. Ko ba ka ake koyon karatu ba? Ba za ka bi malami ba a cikin karatu, sai dai ka bari in ya gama sai kai kuma ka maimaita. Shine Allah ta'ala ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Ya kai annabi, la tuharrik bihi lisanaka, ka daina motsa harshenka a lokacin da mala'ika ya zo yana karanta maka alqur'ani kafin mala'ika Jibril ya ƙare, lita'jala bihi, dan kana son ka hardace shi, kana gudun kada ya ƙare baka ji abin da ya faɗa ba ka kasa riƙewa. Allah ya ce kar ka samu damuwa, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, lalle ne yana akan mu jam'ahu, mu tattara maka shi alqur'ani a cikin zuciyarka ko a cikin ƙirjinka, wa qur'anahu, sannan kuma mu ne za mu baka dama ka iya karanta shi bayan mala'ikan ya tafi. Mu za mu sa ka hardace mu baka dama ka iya karanta shi, shi alqur'ani. To an ce daga lokacin da aka zo aka faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan, sai zama to in mala'ika Jibril ya zo to zai yi shiru yana sauraron sa. Da ya gama ayoyin da aka kawo manzon Allah, yana tafiya kawai an ajiye cikin ƙirjin manzon Allah har ya haddace. Yana tafiya sai a kirawo masu rubuta alƙur'ani, sai ya karanta ya ce to yau ga abin da Allah ya ce, sai ya karanta musu kuma suna rubuta. Sai ya ce wannan ku ɗaukai ku sanya cikin sura kaza, sai a saka a wannan sura. In kuma na waccan sura ne sai ya ce wannan abin na yau ku ɗaukai ku saka shi a cikin waccan sura. Shi ne abin da Allah ta'ala yake nufi da waɗannan ayoyi. Ya yi daidai da abin da Allah ta'ala ya faɗa, wala taj'al bil qur'ani min qabli an yuqda ilayk, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Allah ya ce kar kai gaggawa lokacin da ake karanta maka alqur'ani kafin shi mala'ikan ya ƙara karanta ka biyo da gaggawa, kar kai haka. Allah ya ce ka bari ya karanta maka, za mu tara maka shi a cikin zuciyarka kuma baka ikon karanta shi.
Shi yasa a cikin Suratul A'la ya ce sanuqri'uka fala tansa. Za mu sanar da kai karatun shi ko ba za ka taɓa mantawa ba. Da haka da mala'ika ya zo sai ya hardace, sannan kuma sai ya bujiro da shi ga mutane, sai a ɗauka sai a rubuta. Da haka fa iza qara'nahu, ya kai wannan annabi, daga yau idan mala'ika ya zo yana karanta maka.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Na.
ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون الآجلة وتذرون الآخرة.
Wujuhu.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة.
Na. Allah ya ce fa idza qara'nahu, ya kai annabi, idan mala'ika Jibril ya gama karanta maka shi, fattabi qur'anahu, sai ka bi abin da ya karanta ka maimaita. Da haka lokacin da yake karanta maka, istami qira'atuhu, ka tsaya ka saurari karatun shi. To sai zaman to fa kana sallallahu alaihi wasallam yastami'u, sai zaman to manzon Allah yana sauraron karatun mala'ika Jibril, thumma yaqra'uhu, bayan ya kare sai shi kuma ya karanta, kama aqarrahu Jibril, kamar yadda shi mala'ika Jibril ya karanta mashi. Summa inna alaina bayanahu, bayan mun sa ka hardace shi, to kuma Allah ce summa alaina bayanahu, to kuma bayanin abin da alqur'ani yake ɗauke da shi yana a wurin mu da zani maka bayanin abin da alqur'ani ya ɗauka, bitafhimi laka, ta hanyar musanya maka fahimtar shi, wal munasabatu baina hadhihi al-aya wa ma qablaha. Sai Allah ta'ala ce mu ne za mu sanya maka bayani. Kaga a nan bayanin alqur'ani shi kansa Allah ne yake sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya sanya a can wani wuri ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mu ne mun saukar maka da wannan alƙur'ani, ya kai manzo, don ka zama mai yin bayani ga mutane na abin da muka saukar maka na alƙur'ani. Saboda alƙur'ani yakan zo da dunkulallun maganganu, sai an yi bayani. To waye zai wannan bayani? Wani lokaci ma zai zo da wani yaren Larabci ne, amma Larabawan su kasa gane me ake nufi, sai an tafi wajen manzan Allah, to wannan ayar me take nufi? Da haka shi manzan Allah, daga cikin aikin da Allah ya ɗora masa shine yin bayanin alƙur'ani mai girma. Kuma manzan Allah ya wannan bayani. Wannan bayanin na manzan Allah shi ne ake ce ma sunna ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka ce babu sunna ko ba hadisai, yanzu fa abin da kake cewa alƙur'ani kawai haka ya zo ba wani bayani, sai dai a karanta shi kawai. Duk wanda zai zo yana karanta alƙur'ani kuma yana fassarawa, ku ce ina ya samo wannan fassara. In dai alƙur'anin kawai abin da ya ce za a yi, to sai dai da an ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, shikenan a tsaya nan, dan haka alƙur'ani ya ce. Amma yanzu da ka zo kana wani bayani, kana ashari, kana fassarawa, to yanzu kai ne kake wannan. To sai kai ka ce kana da ikon ka yi bayani na alƙur'ani, amma manzan Allah da aka aiko shi kuma bai da damar ya bayanin alƙur'ani. Kuma kai dan arena maka hankali sai ka aje bayanin manzan Allah ka zo ka ɗauki bayanin wani mutum a yau. Wannan ba daidai ba ne ba. Allah ya shirya da mu. To wannan ka ji ladabin koyon karatu. Don haka yadda ake karantar alƙur'ani shine malami zai karanta, ɗalibi yana ci. In ya gama karantawa, sannan sai ɗalibi shi kuma ya maimaita. Amma ba malami ya ja aya ba kamin ya je ƙarshe kuma ɗalibi ya biyo ba. A'a, in malam ya zo yana karatu ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, misali, to in ya je ƙarshe sai shi ma ɗalibi ya to la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, sai malami ce inna alaina jam'ahu wa qur'ana, sai ɗalibi shi ya maimaita. To haka ake koyon karatu alƙur'ani. Kaga alƙur'ani ya koya mana yadda ake koyon karatun shi. To bayan da Allah ta'ala ya wannan bayanin, sai Allah ta'ala ya ambaci wata ɗabi'a ta ɗan adam Wanda duk ɗan adam wannan ita ce ɗabi'ar, sai wanda Allah ya tsare. Allah ya ce kalla bal tuhibbuna al'ajila, lalle ku mutane tuhibbuna al'ajila, kuna son mai gaggawa, mai saurin ƙarewa, ita ce duniya. Kuna son duniya. Wa tazaruna al'akhirata, kuna watsar da lahira. Galibin mutane sun fi son duniya sai su watsar da lahira. Ba wai cewa suke mun fi son duniya akan lahira ba, aikin su ne ke nuna haka. Za ka ga galibin mutane aikinsu na duniya sun fi ba shi muhimmanci da ƙarfi akan me? Akan aikin lahira. Ko ba haka ba? Misali yanzu ka kalli al'ummarmu ta fi fifita karatun boko akan karatun addini. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Kaga an fi son duniya akan lahira ɗin kenan. An fi fifita, ka kalle mu da kyau al'ummarmu tun daga gwamnatocinmu har mu kan mutane, mun fi fifita karatun boko akan karatun addini. To shine kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Kun fi son duniya kuna watsar da lahira. Ma'ana kun fi yin aiki dan duniya kuna watsar da aiki dan lahira. Yanzu in ka ɗauki awa 24 da muke yi a rana, ka ɗauki awannin da kake bauta ma Allah kake aiki don lahira, ka ɗauki wanda kake don duniya, wanne suka fi yawa? Ai a rana dai sallah ce ƙwara biyar muke ko? To sallar mu ta rana guda biyar ɗin nan awa nawa take ci cikin awa 24? Sallah asuba kayi rabin awa, sallah azhar kayi rabin awa, la'asar rabin awa, magrib rabin awa, isha'i rabin awa. Awa nawa kenan? Awa biyu da rabi. To balle ma ba mu yin rabin awa a waɗannan sallolin. Allah su ko ta asuba ba. To kaga awa biyu da rabi kenan. Yanzu cikin awa 24 an samu awa biyu da rabi. Sauran awa na 17 da rabi kenan ko? Na? 21 da rabi ko? To 21 da rabi bacci yana da awa na awa 8 ko? Bacci ya ɗauki 8 a bacci ake bacci? Ƙarfe nawa ake kwanciya? 10, 11, 12, 1, 2, 3. 3 ake tashi? 4, 5, kaga awa 6 kenan. To kaga bacci ma ya kwashi awa 6. To idan mutum ma'aikaci ne na gwamnati, in ya je ofis ƙarfe 8 ake zuwa ko? A taso ƙarfe nawa? Awa nawa kenan nan? Na? Awa nawa? Awa 7. 7 ga 6, 11, 13. To kaga awa 13 duk duniya, ibada nawa? Awa biyu da rabi. To sauran nan kuma da suka rage, a minti nawa ka ba alƙur'ani? Wani a rana bai ba alƙur'ani ko minti 1, amma zai ba wani shi awa 2 ne ke. Na? To kaga wanda ya ɗabi'a ce. To amma abin da ya kamata a ce aƙalla a raba daidai, duniya rabi, lahira rabi. Ba ce lahiran ma ta yi ba, a raba daidai, a ba duniya rabi, a ba lahira rabi. Shi yasa Allah ya ce kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Kuna barin lahira, ba ku yin aiki domin lahira. To Allah ya sa mu dace. To wannan ma ba mai sallah kenan. Wani ma shi awa 24 kawai ta duniya ce. 24 duniya yake ba.
To Allah ya sa mu dace. To bayan nan sai Allah ta'ala ya ambaci alkiyaman nan da yadda mutane za su tashi a ranar alkiyama. Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira. A ranan nan, ai fi yawmil qiyamati, ranar alkiyama, wujuhun, waɗansu fuskoki, nadiratun, za su yi duba, za su yi kallo, hasanatun, kallo mai kyau, mudi'atun, mai haske. Ma'ana za a ga fuskokin suna kyalli, suna haske. Su ake nufi wujuhun yawma idin nadira, fuskokin suna haske, za su tashi haske, fuskoki masu kyau suna haske. Shi yasa Allah ta'ala ce ta'aruf fi wujuhihim nadratan na'im. Da ka gansu za a ga fuskar su akwai alamun ni'ima, suna cikin haske fuskokinsu. Wannan wata fassara kenan. Wata fassara kuma nadiratun, waɗansu fuskokin a wannan ranar za su yi kallo. Me za su kalla? Allah ce ila rabbiha naziratu, za su duba zuwa ga Allah, ay yarawna Allah azza wa jalla fi akhirah, za su ga Allah a wannan rana ta alkiyama. Hadisi ya zo daga Imam Bukhari da Imam Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullahi ya ce wata rana muna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga kansa sai ya ga wata, kuma ranar nan daren haske ne a sama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle ku innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar. Manzon Allah ya ce kun ga yadda kuke ganin watan nan, to haka za ga ubangijin ku a gobe kiyama. Ba wai ana nufin haka za su iya kai su kalli Ubangiji a sama ba, shi ake nufi ba, don ba wanda ya san yadda za a yi kalla, ta ina za a kalli Ubangiji, ba wanda ya sani sai an ci. Amma nan abinda manzon Allah yake kwatanta maka, yadda wani bai kare ma wani ganin watan nan ba a sama, to haka za ga Ubangiji wani ba zai kare ma wani ba. Mun fahimta? Shi ake nufi, ba wai ɗaya kai za a yi shi Allah yana sama su suna ƙasa. A'a, yadda ake ganin wata, in duk mutanen duniya za su taru su ga wata a ranar 14 ga wata, to wani zai kare ma wani, kuma kowa daga inda yake sai ya gan shi. To haka ne ranar za ku ga wata, wani ba zai kare ma wani ba a wajen ganin watan nan. Wannan ya tabbatar mana da cewa za a ga Ubangiji gobe kiyama. Shi Allah a nan duniya ba mai iya ganin sa, ba a iya ganin Allah. Duk wanda ya ce ya ga Allah a nan duniya ya faɗi ba daidai ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi Isra'i da Mi'raji ya ga Allah, an yi saɓani tun a sahabbai. Zance mafi inganci bai gan shi da idanuwa ba, sai dai ya gan shi a zuciya, da zuciya ya gan shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ji maganar Allah da kunnuwansa. Allah ya magana ya ji. Da ya ji maganar Allah sai ya roƙi Allah, ya Ubangiji, tun da ka bari na ji maganarka, to ka bari kuma in ganka ba. To maimakon Allah ya ce mashi a'a ba ka iya gani na, ba zai gane ba, sai ce to Musa bari ka gani, ga dutse na, in har dutsen nan ya iya ɗaukar haske na, to kai ma za ka iya gani na. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da haskensa da siffar da shi kaɗai ya san yadda abin ya faru akan wannan dutse. Cikin minti ɗaya ko cikin sakan hakan na faruwa, dutsen nan gaba ɗaya ya koma gari. Shi Annabi Musa an harbar da shi can wani wuri ya suma. Yana farkowa ya ce eh lalle Allah ba ha ganuwa. To ba zai gano kenan. To kaga kenan ba a ganin Allah, amma a lahira wannan ayar ta tabbatar da za a ga Ubangiji. Allah ya sa muna cikin wanda za su gan shi. Wannan ganin Ubangiji ɗin nan, duk daɗin da ka ji ana faɗa na aljanna, to ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Amma suwa za su gan shi? Muminai masu imani. Allah ya sa muna ciki. To wannan kaga muminai masu imani kenan. Sai Allah ya ce wa wujuhul yawma idhin basira. Waɗansu fuskokin su kuma a wannan ranar ta alkiyama basiratun, suna ɗaure, sun ɗaure, sun murtuke fuska. Saboda ne? Saboda suna cikin bala'i. To Allah ya sanya ba mu cikin su.
To a nan za mu tsaya, kuma idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 25 insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Akwai wata fitina da ke ruruwa a cikin duniyar nan a yanzu. Kamar yadda muka ji a kafafen yaɗa labarai, yau da safe ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun kai mummunan hari cikin ƙasar Iran da manufar cewa za su hana, za su tilasta ma Iran ta daina ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya. To ita kuma Iran a ƙoƙarinta na mai da martani, tunda Amerika tana nesa da ita, sai ta kai hari na ramuwa ga waɗansu cibiyoyi na Amerika, amma wanda suke ƙasashen Larabawa. Ta kai hari Saudiya, ta kai hari Bahrain, ta kai hari Qatar, wanda ban tabbatar da labarin ba, amma kamar kan da zan taho ɗin nan an ce Saudiya sun ba da sanarwar cewa sun kulle sararin samaniya su da baki ɗaya, wanda wannan yake nufin yanzu ba za ka iya shiga Saudiya da sunan umara ba. Kaga kenan yanzu an tsaye da umara. Waɗansu sun biya kuɗinsu, sun yi visa, amma kuma bala'i ya zo an ce ba za a ci ba. Mun kuma san Najeriya, in ba a je ba wani kamun a maido mai kuɗin nan sai an dinga bala'i. To a kun ga wannan musiba ce. Gashi kuma ana cikin wata mai albarka, watan azumi. Wannan mutumin shugaban ƙasa Amerika nan, Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin shi. Bai da wani buri a duniya sai ya tada fitina. Kuma duk take-takensa da sharrinsa da mugun nufinsa musulmai. Bayan in ka je ka bincika zaɓen da aka yi Amerika ma musulmai da suka kama mai ci zaɓe. Wai wannan shi ne sakayyar da yake musu. To ya Allah ka nuna mai kai ne Allah. Ya Allah ka nuna mai kai ne mai ƙarfin da ka fi kowa ƙarfi. In yana taƙama da shi ƙasar shi na da ƙarfi, yana da ƙarfin soja, Allah nuna mai kai ne mai ƙarfin da ka fi kowane mai ƙarfi ƙarfi. Allah ka karya shi ya Allah, ka karya Amerika ya Allah. Mugun nufinta Allah ka juyar da shi ya koma a kansu. Allah ka kare musulunci da musulmai a ko'ina cikin duniyar nan, ka ƙasƙantar da kafirai da kafirci. Ya Allah kai mai iko ne akan haka. Wannan musiba ya Allah ka kare ta shafar mu ya Allah. Allah ka kare wannan musiba ta shafe mu ta nesa ko ta kusa. Ka kare dukkanin musulmi a cikin wannan musiba. Ya Ubangiji kai mai iko ne akan haka. Sannan addu'a ta biyu, akwai wani bawan Allah da ya kawo microphone wannan wanda ake magana da shi, ya kawo masallaci gudunmuwa. Da haka mutum ya cikin addu'a, Allah ya karɓa masa wannan aiki, ya ba shi ladar. Kuma yanzu in aka yi magana da shi, duk wanda ya ji magana ko nan kusa ko nesa sai ya samu lada. Kuma wannan lada zai ci gaba da samun ta har sai ranar da ya lalace. Amma ma dama yana nan za a juna a yi magana, to sai ya samu lada. Kaga ai ya investment mai kyau. To Allah ya ba shi lada. Sannan a ƙarshe ina so in sanar da 'yan uwa cewa akwai WhatsApp group da aka buɗe wanda ake saka wannan karatun yawa da sauran karatuttuka, wanda shi Malam Yusuf da Malam Muhammad da su na gani suna ta ƙoƙari a cikinsa. To su ma mu sanya cikin addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ƙoƙari ne na yaɗa karatun. Yanzu su kuma duk wanda ya kunna a ko'ina yake cikin duniyar nan ya ji, sai sun samu lada. To muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi wannan aiki daga wurinsu kuma ya ba su lada. Na to su don haka muna musu addu'a, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wanda kuma ke yin WhatsApp to yana iya ƙoƙari ya gansu sai a sanya shi a ciki. Na gani sun tana suna ta sa mutane, Wanda yanzu na ga mutane sun kai 300 da wani abu a ciki. To wanda bai shiga ba yana iya magana ko Malam Yusuf ko Malam Muhammadu, gashi nan, sai a saka shi a ciki. Fatan da muke yi shi ne a ci a haɗa gwiwa a ci gaba da yaɗa alherin yadda alherin zai wuce wanda ke nan kawai. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan akwai Masar ya ce masa yawancin yaran shi addu'a soji ne wanda an tura su wurin waɗannan 'yan ta'adda a aikin da suke. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare su duk inda za su je kuma ya ba su nasara. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.